Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 24 ga watan Dhulhijja, wata na 12 a kalandar Musulunci, a wannan shekara ta 1441 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya dace da 14 ga watan August, wata na takwas kenan, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020 daidai, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau insha Allah za mu tashi a cikin Suratul Baqara, aya ta 185. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: shahru Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليسم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A watan Ramadan ne aka saukar da wannan Alkur'ani da yake hannunmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana ba mu labarin saukar da Alkur'ani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan Alkur'anin an saukar da shi gaba ɗayansa a daren Lailatul Qadr, wanda daren Lailatul Qadr yana cikin Ramadan, yana goman ƙarshe na Ramadan. To a goman ƙarshe na Ramadan, wanda shine daren Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr za a same shi a goman ƙarshe na Ramadan. To a daren Lailatul Qadr ɗin nan aka saukar da Alkur'ani saukarwa ta gaba ɗaya. Alkur'ani yana da sauka guda biyu. Akwai sauka na gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauko shi gaba ɗayansa daga Lauhul Mahfuz ya saukar da shi zuwa Baitul Izza, wanda Baitul Izza yana saman duniya, sama ta farko, sama ta farko. Aka ɗauko Alkur'ani daga Lauhul Mahfuz gaba ɗayansa aka kawo shi Baitul Izza, wanda yana nan a sama ta farko, shine saman da muke kallo. Wannan sauka ta farko kenan, sauka ta gaba ɗaya, jumla wahida. To akwai kuma sauka na biyu, shine sauka mufarraqan ko mufassalan, sauka kaɗan kaɗan kaɗan. Shi kuma ya ɗauki tsawon shekara 23. Bayan an ɗauko shi ɗungurugum gaba ɗayansa daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya a Baitul Izza, wanda ya kasance a goman farko, a goman ƙarshe na Ramadan, shine daren Lailatul Qadr. Sannan kuma sai aka dinga ɗauko shi kaɗan kaɗan kuma ana kawo shi wato zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata, kaɗan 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 kaɗan, ana saukar da shi kaɗan kaɗan har tsawon shekara 23, shekara 13, shekara 13 a Makka, sannan kuma shekara 10 a Madina. Kaga shekara 23 kenan Alkur'ani yayi yana sauka kaɗan kaɗan. To a nan wannan ayan Allah yana magana dangane da saukan Alqur'ani, saukansa na gaba ɗaya, jumla wahida, wanda kafirai har suna izgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna cewa wa qala alladhina kafaru laula nuzzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Kafirai suna gorantawa manzon Allah, suna zargin manzon Allah, suna aibantawa manzon Allah, suka ce me yasa ba a saukar da wannan Alqur'ani sauka gaba ɗaya kamar sauran littattafai? Sauran littattafai ana saukar da su ne gaba ɗaya lokaci ɗaya zuwa ga annabin da za a bashi wannan littafin, sauka guda ɗaya. To shine kafiran suka ce to me yasa Qur'ani ba za a saukar da shi lokaci ɗaya ba? To sai Allah ya ba da amsa, Allah ya ce kadalik, haka muka ga dama. Sannan dalili na biyu kuma linuthabbita bihi fu'adak, domin mu tabbatar da wannan alqur'anin a zuciyanka. To shi yasa muke saukar da shi kaɗan kaɗan kaɗan. Warattalnahu tartila, sannan muka jeranta alqur'anin jerantawa, ma'ana muka dinga saukar da shi a hankali a hankali gurgurdun buƙata. In abu kaza ya faru sai a saukar da ayoyi da za su magance mas'ala kaza da ta faru, ko kuma an yi wa manzon Allah tambaya, yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan, yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas, yas'alunaka yas'alunaka, sabbai suna tambaya manzon Allah abubuwa. To sai ayoyi na alqur'ani sai ya sauka ya ba da amsa. To yana sauka kaɗan kaɗan. To shi yasa Allah ya ce warattalnahu tartila, muka jeranta alqur'ani jerantawa, muka saukar da shi kaɗan kaɗan, saboda wannan za a fi kiyayewa. In ana saukar da shi kaɗan za a fi kiyayewa, za a fi haddacewa. Sannan sai Allah ya ce wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Sannan babu wani misali da za su kawo maka domin su yi maka izgilanci, to sai mun kawo maka misalin da ya fi shi kuma ta hanyar gaskiya. Su ƙarya suke yi, to mu za mu kawo misali na gaske, sannan kuma wanda ya fi cika wajen bayani, wajen fayyacewa. To ayan mu ta yau tana magana dangane da saukan alkur'ani, sauka ta gaba ɗaya, sauka ta gaba ɗaya. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A watan Ramadan ne muka saukar da wannan alkur'ani saukarwa ta gaba ɗaya, daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, wanda yana nan a sama ta farko, shine saman duniya. To me yasa Allah ya saukar da alkur'ani? Sai Allah ya faɗi dalilin saukar da alkur'ani. Sai Allah ya ce hudan linnas, domin wannan alkur'ani ya zama shiriya ga mutane, ya zama shiriya ga mutane, zai shiryar da su hanyar tafiyan aljanna. Ga hanyar aljanna shine aikata abin da Allah ya ba da umarni da barin abin da Allah ya hana, shine hanyar shirya kenan, hanyar tafiyan aljanna. To alkur'ani ya yi wannan bayani. Lallai alkur'ani ya yi wa mutane bayani dangane da hanya mai kyau da hanya mara kyau, ga hanyar tafiyan aljanna, ga hanyar tafiyan wuta, ga halal ga haram, ga shirya ga bata, ga haske ga duhu. Duka alkur'ani ya yi bayani, sai ka zaɓi wanda kake so. Inna hadainahu annajdain. Allah subhanahu wataala ya yi bayanin kowanne daki daki, sai ka zaɓi wanda kake so. Ga hanyar shirya ga shi nan, ga hanyar bata ga shi nan. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Saboda wanda zai bata ya bata kan hujja, wanda kuma zai shiryu ya shiryu kan hujja. Saboda haka alqur'ani ya yi bayani kome kome. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma farraqna fil kitabi min shay, babu wani abu da muka bari a alqur'ani nan ba mu yi bayanin sa ba, babu. Kowane abu Allah ya yi bayanin sa a cikin alqur'ani. To shi yasa ya ce hudan linnas, wannan alqur'ani shiriya ne ga mutane, zai shiryar da su hanya ta ƙwarai wacce za ta kai su aljanna. Wa bayyinatin min alhuda, sannan kuma akwai ayoyi waɗanda suke bayyana shiryan ne. Hakika alqur'ani yana kunshe da ayoyi masu bayani dangane da shiriya. Ga abu kaza in kai za ka tafi aljanna, abu kaza kuma in kai tafiyan wuta ne. Saboda haka alqur'ani yana nan bashiran wa nadhira, yana albishir yana gargaɗi, kuma yana gargaɗi kada ka bi hanyar wuta, a'a bi hanya mai kyau wacce za ta kai ka aljanna. Sannan wal furqan, shi alqur'ani yana rarrabewa, yana rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Zai gaya maka wannan shine gaskiya, wannan kuma shine ƙarya. Ka bi hanyar gaskiya za ka tafi aljanna, ka bi hanyar ƙarya za ka tafi wuta. Saboda haka alqur'ani Wato furqan yana bayyana tsakanin gaskiya da ƙarya, yana bayyana tsakanin halal da haram. To sai Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi mana bayanin cewa ya saukar da Alƙur'ani gaba ɗayansa a dare Lailatul Qadr a cikin goman ƙarshe na Ramadan, to sai Allah ya yi mana bayanin cewa azumtan Ramadan ɗin nan wajibi ne. So sai Allah ya ce faman shahida minkum shahra, duk wanda ya halarci watan Ramadan falyasumhu, to ya azumce shi. Anan shahida ma'anansa hadara. Shahida nan ba ma'anansa ra'a ba. Kalman shahida yana ɗaukar ma'anan ya gani, kalman shahida kuma yana ɗaukar ma'anansa ya halarta, ya halarta. To ai in an ce ka halarci abu, yo ai ka gan shi. To sai Allah ya ce faman shahida minkum shahra, duk wanda ya halarci watan Ramadan, watan Ramadan ya zo sai ya same shi yana cikin ƙoshin lafiya, ba matafiyi ba ne. Idan mace kuma wato ba ta cikin jini na al'ada, ba ta cikin jini na haifuwa, to duk wanda watan Ramadan ya zo ya same shi yana cikin ƙoshin lafiya, ba shi da wani uzuri, to sai Allah ya ce falyasumhu, to ya azumci wannan watan Ramadan. A nan falyasumhu umurni ne, kuma umurni yaqtadi alwujub. Malamai suka ce al'amru yaqtadi alwujub illa min qarinatin tusrifuhu anil wujubi ila istihbab. Duk lokacin da umurni ya zo, to wannan umurni yana nuna wajibci, yana nuna wajibci, dole ne, sai dai idan akwai alaman da ke nuna cewa ba dole ba ne. To a wannan ayan babu alaman da ke nuna cewa ba dole ba ne. To wannan ayan sai ta nuna azumtan watan Ramadan wajibi ne. To sai Allah ya ce faman shahida minkum shahara, duk wanda ya halarci watan Ramadan falyasumhu, to ya azumce shi. Lalle ne azumce shi, wajibi ne, ba sassauci. Sai Allah ya ce wa man kana maridan, wanda kuma ya kasance mara lafiya, Ramadan ya zo amma ba shi da ƙoshin lafiya, aw ala safarin, ko kuma yana tafiya, yana kan tafiya, yana kan tafiya. Ramadan ya zo amma shi matafiyi ne. To tafiya a wancan lokacin yana wahalarwa, don mai kuɗi ne shine wanda zai tafiya da raƙumi ko doki ko jaki ko alfadari, wannan kan mai kuɗi kenan. Talaka kuma yana tafiya ne da kafansa. To kaga akwai wahalarwa. Saɓanin tafiya a yanzu, kaga yanzu kuma masu kuɗi suna tafiya ne da jirage, talakawa ne suke tafiya da motoci. To kaga a yanzu an samu sauƙi, an samu sauƙi. To sai Allah ya rungunta ma mara lafiya da kuma matafiyi idan za su sha wahala, wahalan da zai fitar da hankali, ma'ana wahala da ta wuce al'ada, to shikenan to su aje azumin ne. Fa'iddatun min ayyamin ukhar, to su aje azumi sai su biya a wasu kwanaki daban. Ramadan ya zo sai mutum yana cikin rashin lafiya, wanda idan ya ce zai yi azumi, azumi zai ba shi wahala. To an ba shi dama ya aje wannan azumin bayan Ramadan sai ya biya adadin kwanakin da ya sha. Iya adadin kwanakin da ya sha shikenan. Ya yi rashin lafiya kwana 3, to sai ya biya waɗannan kwana 3 bayan Ramadan. Ya yi rashin lafiya kwana 10, to shikenan sai ya biya kwana 10. Iya adadin kwanakin da ya sha shine kuma kwanakin da zai biya. Adadin kwanakin da ya sha, adadin kwanakin da zai biya. Gurgurun abin da ya sha, gurgurun kuma abin da zai biya. To haka ma matafiyi, idan zai yi tafiya sai ya ga wato yin tafiya da azumi zai bashi wahala. To shikenan idan zai bashi wahala, to sai ya aje azumi, daga baya sai ya zo ya biya. Amma idan ya ga tafiyan din, wanda galibi a yanzu tafiya ba wahala, zai tafi ne da jirgin sama, zai tafi Abuja da jirgin sama, zai dawo da jirgin sama, shikenan ba wani wahala a ciki. Ko zai tafiya da mota, ya ga ba zai sha wahala ba. In yana ganin azumin nan ba zai ba shi wahala ba, to yayi azumi, to yayi azumi. Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumi nan shine abin da yafi alheri idan ba zai ba ku wahala ba. To wannan sai ya nuna maka kenan wato idan azumin ba zai bayar da wahala ba, to ayi azumin shi yafi. Haka ma rashin lafiya din, rashin lafiya ba mai tsanani ba ne, ba wai daga kaji ciwon kai ka ce zaka aje azumi ba.
Ana maganan wato azumi wanda zai wahalar da mutum. Idan azumi zai wahal da mutum, zai yi aman jini ko zai yi suma, zai yi rashin lafiya wanda zai fita daga hayyacinsa, shine zai azumi. Amma rashin lafiya wanda bai da wahala, rashin lafiya ɗan kaɗan kaɗan, to wannan mutum ya daure ya yi azumi shine abin da ya fi masa. To haka ma ko da a hali da tafiya ɗin, idan azumin ba zai ba shi wahala ba, to ya yi azumin shine abin da ya fi. Ya halatta ya yi azumi a halin tafiya idan ba zai ba shi wahala ba. Hadisi ya tabbata daga Abu Darda, ya ce wata rana mun fita da Annabi sallallahu alaihi wasallama muna masu tafiya, aka samu zafin rana mai tsanani. Ya ce kowa a cikinmu yana tare rana da hannunsa. Ya ce hatta in kana ahaduna la yada'u yadahu ala ra'sihi. Ya ce kowa yana sa hannunsa ya tare kansa saboda zafin rana. Ya ce wa ma fina sa'imun illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abdullahi ibn Arrabaha. Ya ce a cikin mu ba mai azumi a wannan tafiyan sai Abdullahi ibn Rabaha da kuma manzon Allah, su biyu nan kawai suka yi azumi. To wannan sai nuna ashe za ka iya yin azumi a halin tafiya idan ba zai baka wahala ba. Idan ba zai baka wahala ba, to ya halatta kai azumi, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahih Muslim. A cikin Sahihul Bukhari ka duba hadisi na 1942 da kuma 1943. A cikin Sahih Muslim hadisi na 1121, hadisin Abdullahi ibn Rabaha, hadisin Abdullahi ibn Arrabaha radiyallahu anhu, ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin zan iya yin azumi a halin tafiya? Sai Annabi ya ce masa in shi'ita fasum, in ka ga dama kai azumi, wa in shi'ita fa aftir, in ka ga dama kuma ka aji azumi. Kaga mai tafiya kenan yana da zabi guda biyu, in ya ga dama ya yi azumi, in ya ga dama ya aji azumi. To a nan ka'ida shine ya lura ya gani, idan azumin ba zai bashi wahala ba sai ya yi azumi, idan kuma azumin zai bashi wahala to ya ajiye azumin shine ya fi. Domin wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi tafiya tare da sahabbansa, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi tafiya, hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu. Annabi ya yi tafiya tare da sahabbai, sai aka ga wani ana masa lema, ana masa inuwa. Sai Annabi ya ce man haza, wannan fa me faru da shi? Qalu sa'im. Sai suka ce ya manzon Allah, ya yi azumi ne, azumi yana bashi wahala, mutumin din ya suma. To an zo ana masa rumfa, ana masa inuwa, wani ya kawo mayafi an sa, an kakkafa abubuwa, an sa masa inuwa haka. To shine manzon Allah ya ce to me ya faru da wannan? To sai suka ce ai yayi azumi ne, sai azumi yana bashi wahala. To sai Annabi ya ce laisa minal birri as-siyamu fi safar, baya cikin nagarta yin azumi a halin tafiya. To wannan idan azumin zai bawa mutum wahala ne, ana nufin idan azumin zai bawa mutum wahala. Amma idan ba zai bashi wahala ba, ai da azumin jiya Annabi ya yi azumi a halin tafiya, ga Abdullahi ibn Rawaha shi ma ya yi azumi, ga kuma wani ya tambayi manzon Allah zan iya yin azumi a halin tafiya? Annabi ya ce in ka ga dama kai, in ka ga dama ka bari. To wannan sai ya saura a gare ka, sai ka duba ka gani, in ba zai baka wahala ba to sai ka yi azumin din, idan kuma zai baka wahala shikenan sai ka ajiye, sai daga baya kuma ka biya. Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, ka biya adadin kwanakin da ka sha a wasu kwanaki daban bayan Ramadan. Iya adadin kwanakin da ka sha, iya adadin kwanakin da za ka biya kuma. To sai Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra, haƙiƙa Allah yana so muku sauƙi, Allah yana so muku sauƙi, wala yuridu bikumul usra, Allah baya son ku da wahala. Ka duba irin sauƙin da Allah subhanahu wataala yayi. Mara lafiya azumi zai bashi wahala, a ce ka huta sai ka warke ka zo ka biya. Matafi azumi zai bashi wahala, ba ce dole sai yayi ba, aka ce to bari daga baya ka zo ka biya. Kaga wannan sauƙi ne. To shi yasa wata ayan Allah ya ce ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya muku wani wahala a wannan addini.
Ana addinin sauƙi ne gare shi. Inna dina yusrun, inji annabi. Annabi ya ce addini na mai sauƙi ne, addini na mai sauƙi. Inna ma bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. To bisa wannan sai malamai suka ce al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Duk lokacin da aka samu wahala, to ka'ida na addinin musulunci zai sanya mutum sauƙi. Saboda haka za ka yi abin da za ka iya ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wata rai sai abin da za ta iya. To shi yasa sai Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra, ai Allah yana nufin ku da sauƙi. Wala yuridu bikumul usra, baya nufin ku da wahala. Allah baya son ku sha wahala. Sannan me yasa wanda ya sha wasu kwanaki aka ce ya biya? To sai Allah ya faɗi dalilin da yasa aka ce ya biya. Sai Allah ya ce wali tukmilul idda, domin ku cika adadi. Shi yasa wanda ya sha sai aka ce ya biya, domin kada a sere masa wajen lada. Wanda ya sha sati ɗaya, inda ba a halatta masa ya biya ba, kaga da shi kenan yayi hasarar lada na sati ɗaya kenan. To amma sai aka shar'anta biya domin ya ciki ta adadin kwanaki. Wanda ya sha na sati ɗaya, kaga den yayi azumi na kwana 23 ne kenan. Ina sauran kwana 7 babu. To sai Allah ya ce wali tukmilul idda, an shar'anta muku biya ɗin nan domin ku ciki ta adadin, ka zama daidai wa daida ga wanda ya yi azumin gaba ɗaya. Sannan na biyu sai Allah ya ce wali tukabbirullaha, sannan domin ku girmama Allah ala ma hadakum, bisa abinda ya shiryar da ku. Allah ne ya shiryar da ku zuwa ga wannan. In ka ga kayi azumi, to fa Allah ne ya dacar da kai. Daiwa cikin musulmi ba sa yin azumi, kai kuma Allah ya sa ka dace kai azumi. Kaga wannan shirya ce ta Allah subhanahu wataala wanda ana bukatan ka gode wa Allah. To shi yasa ƙarshen ayan sai Allah ya ce wa la'allakum tashkurun, Allah ya yi muku wannan sauƙin ne domin ku gode masa. To saboda haka idan kaga ka samu dama ka yi wata ibada, to ka gode wa Allah. Yanzu kun ga kun zo masallaci da wuri, wannan dama ne, dama ne. Duk lokacin da kaga ka aikata wani alheri, to wannan Allah ya zaɓe ka ne domin wannan alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa Allah ya sauwaka masa abin da aka halicce shi domin shi. Wanda aka halicce shi domin aljanna, sai Allah ya sauwake masa aikata ayyuka da za su kai mutum aljanna. Wanda aka halicce shi don wuta, sai ka ga ayyukan yan wuta kawai zai yi ta aikatawa. To saboda haka duk lokacin da ka samu daman aikata alheri, to ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman kuma zuwa masallacin juma'a da wuri nan akwai lada ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ja'a fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badana. A ranar juma'a duk wanda ya zo a lokaci na farko, to za a bashi ladan ya yi sadaka da raƙumi. Nawa ne raƙumi? Raƙumi ya kai 300,000. Saniya ma ana samun saniya da ta kai 300,000. To in ka zo a lokaci na farko a ranar juma'a, ka zo lokaci na farko, so za a baka ladan kayi sadaka da raƙumi. Sadaka da raƙumi. To menene lokaci na farko? Wasu malamai suka ce lokacin da aka buɗe masallaci. Ana buɗe masallaci kai ne na farkon shiga. Kila ana buɗe masallaci ƙarfe 10 misali. Misali kawai nake bayarwa, ban san lokacin da ake buɗe masallaci ba. To shikenan annabi ya ce wanda ya zo a lokaci na farko za a ba shi ladan ya yi sadaka da raƙumi. Ana buɗe masallaci sai ga kana shigowa. To mala'iku suna nan zaune, kai ladan raƙumi za a baka. Wanda ya zo a lokaci na biyu, annabi ya ce man ja'a fi sa'ati thaniya fa ka'annama qarraba baqara. Wanda kuma ya zo a lokaci na biyu, shi kuma za a ba shi ladan ya yi sadaka da saniya. Saniya. Wa man ja'a fi sa'ati thalitha, wanda ya zo a lokaci na uku kuma sai annabi ya ce fa ka'annama qarraba kabshan aqra, shi kuma za a ba shi ladan yayi sadaka da rago mai ƙaho. Kaga rago ma yana kai 70,000, 100,000, wani ragon yana kai 100,000. To shikenan wanda ya zo a lokaci na uku kamar ya ba da sadakan 100,000. A lokaci na farko kamar sadakan 300,000.
A lokaci na biyu kamar sadakan 200,000 misali. A lokaci na uku sadakan 100,000 misali. To annabi dai ya ba da misali da abin da yake faruwa a lokacinsa. Ya ce wanda ya zo a lokaci na farko kamar ya ba da sadakan ragumi, wanda ya zo a lokaci na biyu kamar ya yi sadakan saniya, wanda ya zo a lokaci na uku kamar ya yi sadakan rago. To wa man ja'a fi sa'ati rabi'a, wanda kuma ya zo a lokaci na huɗu, fa ka'annama qarraba dajaja. Nabi ce wanda ya zo a lokaci na huɗu kuma za a ba shi ladan ya yi sadaka da kaza. Yo ayin kayi sadakan kaza ai kayi ƙoƙari ai. Kaza akwai kazan da kana kai 3,000 ma ai. Irin masu jikin nan. To wanda ya zo a lokaci na huɗu za a ba shi ladan sadaka da kaza. Kaza. To wa man ja'a fi sa'ati al-khamisa, wanda ya zo a lokaci na biyar fa za a ba shi ladan yayi sadaka fa ka'annama qarraba bayda, shi kuma za a ba shi ladan yayi sadaka da kwai. Kwai. Za a ba shi ladan yayi sadaka da kwai. Kwai tana kai naira 40, naira 50. Yo ai kai sadaka naira 50 ai kai ƙoƙari ai. Akwai wanda bai sadaka naira 1 ba. To kai kuma kai sadaka naira 50 kai ƙoƙari. To daga nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan liman ya shigo shikenan mala'ikun nan za su daina ba da bonus ɗin nan, bonus ya kare. Liman yana hawa kan mimbari shikenan mala'iku za su nade fayil nasu su koma gefe su masu saurari huɗu ba. An riga an gama bonus, raba bonus ya kare. To wannan sai nuna maka kenan ka zo da wuri. Tun ba buɗe masallaci ba ka zo kana jira, ana budewa sai ka shigo don ka samu wannan garabasa. To al-Imam Ibn Kathir ya fassara mana wannan ayan sai ya ce yamdahu ta'ala shahar siyam. Al-Imam Ibn Kathir ya ce a wannan ayan Allah yana yabon watan Ramadan, wanda shine watan da ya zaba domin ya saukar da fiyayyen littafinsa, shine Al-Qur'ani. Al-Qur'ani shine fiyayyen littafi daga cikin littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, babu kaman shi, babu wanda ya kai shi. To sai Allah ya zaɓi Ramadan domin ya saukar da fiyayyen littafinsa, shine littafi na Al-Qur'ani. Sai Imam Ibn Kathir ya ce bin ikhtiyarihi min bainihinna li inzali Al-Qur'an. Allah ya zaɓi wannan wata na Ramadan domin ya saukar da fiyayyen littafinsa, shine littafin Al-Qur'ani. Sai ya ce wanda mafi yawan littattafan da Allah ya saukar ma yana saukar da su ne a cikin watan Ramadan. Galibin littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukarwa zuwa ga annabawa yana saukar da shi ne a cikin watan Ramadan. Idan kana son ka gane, ka duba hadisi wanda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 1734, a cikin Al-Baihaqi ka duba hadisi na 1000, afwan, hadisi na 188. Hadisin ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce unzilat suhuf Ibrahim fi awwali lailatin min Ramadan. Yace littafin da aka bawa Annabi Ibrahim an saukar da shi ne a dare na farko na Ramadan. Wa unzilat at-taura li sittin madaina min Ramadan. Sannan littafin at-taura kuma wanda aka bawa Annabi Musa alaihi salam, shi kuma an saukar da shi 6 ga watan Ramadan. Wal Injil, shi kuma littafin Injila wanda aka bawa Annabi Isa alaihi salam, shi kuma li 13 khalat min Ramadan, shi kuma an saukar da shi 13 ga watan Ramadan. Wa unzila al-Qur'an li 24 khalat min Ramadan. Sannan Al-Qur'ani kuma an saukar da shi 24 ga watan Ramadan. 24 ga watan Ramadan aka saukar da Al-Qur'ani. Shi kuma Injila wanda aka bawa Annabi Isa an saukar da shi 13 ga watan Ramadan. Shi kuma At-Taura an saukar da shi 6 ga watan Ramadan. Sannan littafin Annabi Ibrahim shi kuma an saukar da shi rana na farko ko dare na farko ga watan Ramadan. To kaga mafi yawan littattafai kenan ana saukar da su a cikin Ramadan. Mun samu ga littafin Annabi Ibrahim alaihi salam 1 ga watan Ramadan, ga kuma littafin Attaura wanda aka bawa Annabi Musa alaihi salam 6 ga watan Ramadan.
Ga kuma littafin Injil wanda aka bawa Annabi Isa alaihi salam, shi kuma 13 ga watan Ramadan. Sannan ga littafin Dawud, littafin da aka bawa Annabi Dawud shine Zabura, wa ataina Dawuda Zabura. Shi kuma Zabura shi ma a cikin watan Ramadan aka saukar da shi. To wannan sai nuna mana kenan ashe littattafai da yawa an saukar da su a cikin wannan wata na Ramadan. To sai kuma Alkur'ani aka saukar da shi 24 ga watan Ramadan. To sai al-Imam Ibn Kathir ya ce fa nazala kullun minha ala an-nabi alladhi unzila alayhi jumla wahida. Yace kaga littattafan nan da aka saukar, an saukar da su gaba ɗaya ne lokaci ɗaya, duka lokaci ɗaya ake saukar da su. Da shi at-Taura din wanda aka bawa Annabi Musa, ga Injila Annabi Isa, ga kuma Zabura Annabi Dawud, sannan ga Suhfi Ibrahim, littafin Annabi Ibrahim. Yace duka littattafan din in Allah ya tashi saukarwa yana saukar da shi gaba ɗaya zuwa ga annabin da aka bawa wannan littafin din. Yace wa amma alquran fa inna ma nazala jumla wahida ila baitil izza. Yace shi kuma alqur'ani saukansa gaba ɗaya shine sauka na farko wanda aka ɗauko shi daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, wani ɗaki ne a saman duniya. Wannan sauka na farko kenan. Sannan yana da sauka na biyu, shine sauka kaɗan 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 kaɗan, shi kuma daga saman duniya din zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma kaɗan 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 har na tsawon shekara 23. Bayan saukansa na gaba ɗaya dare ɗaya, shi daren 24 ga Ramadan, sai kuma saukansa kaɗan kaɗan, shi kuma ya ɗauki tsawon shekara 23. To al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala sai ce wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayanin muhimmancin Ramadan. Muhimmancin Ramadan. Me yasa za mu gane muhimmancin Ramadan? Saboda saukan Alkur'ani a ciki. Sannan kuma Ramadan din yana ƙunshi da wani dare guda ɗaya wanda ya fi watanni 1000 alheri. A cikin Ramadan akwai dare guda ɗaya wanda falalansa ya fi darare 1000. Ibadan da za ka yi a dare ɗaya shine daren Lailatul Qadr, ya fi ibadan da za ka yi na darare 1000, wato shekara 83 har da watanni kenan. Ibada ta dare ɗaya ta fi ibada ta shekaru 83 har da watanni. To wa ya gaya maka za ka yi shekara 80 da wani abu? Ba ka sani ba. To wannan sai ya baka dama, ashe idan Ramadan ya zo to sai ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka dage wajen ibada domin ka samu wannan falalan, musamman kuma goman ƙarshe. Shi yasa hadisi ya zo, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashru shadda mi'zarahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan goman ƙarshe ya zo, annabi yana ƙara himma, yana ƙara himma tun farkon Ramadan, amma yana ƙara himma, ya zage dantse, ya ɗaura ɗamara sosai wajen ibada, ya tada aiqadha ahlahu, zai tada iyalansa, duk wanda yutiqu sala, duk wanda zai iya sallah daga mutanen gidansa, annabi sallallahu alaihi wasallam yana tada su. Kowa annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashe shi domin ya raya goman ƙarshe na Ramadan, musamman kuma dare Lailatul Qadr, wanda annabi ya ce ana samun sa ne a goman ƙarshe. Kuma a goman ƙarshen din ana samun sa a mara, kwanakin mara, shine 21, 23, 25, 27, 29. A waɗannan kwanakin ake samun dare Lailatul Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, ko haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Dare Lailatul Qadr ya fi watanni 1000 alheri. Sannan a wannan daren Allah subhanahu wa ta'ala yana sa mala'iku gaba ɗaya su sauka. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku gaba ɗaya suna sauka, har da shugaban mala'iku shine mala'ika Jibril alaihi salam, har shi ma yana saukowa. Idan mala'ikun nan sun sauka suna yi wa bayi addu'a, Allah ka ba su alheri, Allah ka kare su daga dukkan sharri. To wannan sai nuna maka muhimmancin watan Ramadan da kuma muhimmancin goman ƙarshe da kuma dare Lailatul Qadr, musamman dare Lailatul Qadr. To al-Imam Ibn Kathir ya yi sharhi mai yawa dangane da wannan ayan. To.
To amma saboda lokaci ya kusan karewa, Alaramma mu karanta ayata ta gaba mu ji wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Barakallahu fik. A aya ta gaba ita ce aya ta 186, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bayina muminai musulmai suka yi maka tambaya game da ni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, suka tambaye ka a ina Allah nan yake, fa inni qarib, to ka ce musu ina kusa. Idan bayina su ne muminai musulmai suka tambaye ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka maka tambaya game da ni, fa inni qarib, to ka ce musu ina kusa. A wata ayan Allah ya ce wa nahnu ahaqqu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ka ce musu ina kusa, na fi kusa da jijiyan wuyansu. Kaga yanzu ga jijiyan wuyanka nan ba, kaga ga jijiyan wuyanka daidai nan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato kusancin da na yi da bayina sama da yadda jijiyan wuyansu yake kusa da su. Idan kana son ka samu ƙarin bayani ka duba suratu Qaf aya ta 16, Allah ya ce wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Haƙiƙa mu ne muka halicci ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ne muka halicci ɗan adam, sannan mun san abin da zuciyarsa take sosa masa. Duk abin da zuciya yake sosawa to Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Allah ya san abin da yake cikin zuciyarka tun kamin ma ka aikata, Allah ya sani. Wallahu alimun bi dhati sudur. Allah yana sane da abin da yake cikin zuciya. To duk abin da kake saƙawa kake kullawa cikin zuciyanka kamin ma ka aikata, to ni Allah ya riga ya sani. To sai Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sannan mu muka fi kusa da ɗan adam ɗin fiye da ma jijiyan wuyansa. To shine Allah subhanahu wa ta'ala wannan aya ya ce to idan bayina suka tambaye ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, suka tambaye ka game da ni a ina nake, fa inni qarib, to ka ce musu ina nan kusa da su sama da ma jijiyan wuyansu. Ujibu da'watad da'i, ina amsa addu'a mai addu'a. Duk wanda yayi addu'a ya roki Allah, Allah ya ce zan amsa mishi. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa addu'a mai addu'a idan ya roke ni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce duk wanda ya roke ni to zan amsa masa. Sai Allah ya ce falyastajibu li, to su nemi biyan bukatansu a wajena, zan biya musu bukatansu. To amma akwai sharadi ɗaya, kamin su nemi biyan bukatansu a wajena, wal yu'minu bi, su yi imani da ni, su yadda da ni, su yadda ina nan, su yadda ni ne kuma na cancanta a bauta min, ni kadai za a bautawa, ba za a bautawa kowa ba, ba za a bautawa komai ba sai ni. To idan sun yi haka la'allahum yarshudun, to tabbas za su shiryu, sun kama hanyar shirya kenan. Matuƙar sun yi imani da Allah, to shi kenan duk abin da ya dame su, su je su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce wani baƙauye ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce a qaribun rabbuna fanunaji, ya manzon Allah, Ubangijinmu nan yana kusa ne mu je mu gana da shi? A kusa yake shi Ubangijinmu, a kusa yake ne mu je mu gana da shi? An ba'idun fanunadi, ko kuma a nesa yake mu kira shi da ƙarfi? To kaji yanzu an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, wanda ya tambayan ba ƙauye ne. Anna a'rabiyan qala ya Rasulallah aqaribun rabbuna fanunaji. Wani ba ƙauye ya zo ya tambayi manzon Allah, ya ce ya manzon Allah, Ubangijinmu nan a kusa yake mu je mu gana da shi, mu kai masa kukanmu, mu kai masa bukatunmu, am ba'idun fanunadi, ko kuma a nesa yake mu ɗaga murya mu kira shi domin ya zo ya taimake mu? Fasakata annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shiru. A lokacin annabi bai sai amsan ba. Take sai mala'ika Jibril alaihi salam ya kawo masa wahayi, ya kawo masa wannan ayan da alarama ya karanta mana. Sai Allah ya amsa wa manzon Allah ya ce, to ka ce da su, wa idza sa'alaka ibadi anni, to idan bayina suka yi maka tambaya game da ni, a ina nake, a nesa nake ne ko a kusa nake, to ka ce musu fa inni qarib, to ni a kusa nake, a kusa nake. Saboda haka duk mai buƙata ya roki bukatarsa. To amma kamin ya roki buƙata, ya tabbata ya inganta alakarsa da Allah, ya gera imaninsa da Allah. In Allah ya ce yi, ya yi. Allah ya ce bari, ya bari. To idan ya san Allah a wannan lokacin, to shi kuma Allah zai san da kai a lokacin da kake da buƙata. In Allah ya ce ka yi, kana yi. Allah ya ce bari, kana bari. To shi kuma Allah in ka roƙe shi zai amsa maka. To shi yasa Allah ya sa sharadi guda ɗaya domin ya amsa maka addu'a, sai ya ce wal yu'minu bi, su tabbata sun gaskanta ni, sun yi imani da ni, sun yadda da ni, ni kadai suke bautawa. To in haka ne kam, to sun kama hanyar shirya, sun shiryu. Saboda haka ni kuma zan amsa musu addu'ansu. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza amartuhum an yad'uni fad'uni istajabtu lahum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ce musu, su musulmi, su mu'minai, ka ce musu matuƙar suna bin umurnina, to idan sun roƙe ni, ni kuma zan amsa musu, zan amsa musu. Akwai wani hadisi mai kama da wannan. Wani ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, aina rabbuna, a ina Ubangijinmu yake? Shi ma sai aka bashi amsa cewa Ubangiji yana nan kusa da kai, yana nan kusa da kai. Saboda haka roƙi bukatanka, zai amsa maka. Wani kuma ya tambaya ya ce ayyu sa'atin nad'u, to wani lokaci za mu dinga roƙon Allah? Sai aka ce wa manzon Allah, ka ce musu a kowane lokaci kawai, ba lokaci, ba kamar dan adam ba ne. Kaga yanzu in kana son ga shugaban kasa, kana son ga gwamna, to kaga sai an sa maka lokaci. Kana son ka gana da babba, shugaban kasa ne, gwamna ne, minista ne, kwamishina ne, to sai an sa maka lokaci, za a baka rana, za a baka lokaci da za ka zo. To shine wannan bakauyen yake tambaya, ayu sa'a, to wani lokaci za mu roƙi Allah kuma? To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ka ce da su kowane lokaci. Shi Allah kofansa a buɗe kowane lokaci ne, kowane lokaci kawai. Duk da cewa akwai lokutan da aka fi so, akwai lokutan da aka fi so a yi addu'a a ciki. Wata rana mun samu dama sai mu faɗe su. Akwai lokutan da aka fi so a yi addu'a. A yanzu mu ba da misali kaɗan, shine misali tsakanin kiran sallah da kuma iqama. Ba tsakanin iqama da ta da sallah ba fa. Tsakanin kiran sallah da an yi kiran sallah zuwa lokacin da za a yi iqaman nan, to lokacin ne na karɓan addu'a. Ba wai tsakanin iqama da kabbaran harama ba. A fahimci wannan, wani bai fahimta ba, ya ɗauka tsakanin wato iqama da kabbaran harama. A'a, tsakanin kiran sallah da kuma iqama ne. To wannan lokaci na farko. Sannan in ka kasa dare kashi uku, kashi na ƙarshe, kashi na ƙarshe. In mun samu dama insha Allah za mu bayani mai tsawo game da wannan. To hadisi ya zo daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ya ce kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama fi ghazwa. Yace wata rana muna tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani yaƙi. To shikenan, tunda muna gubza yaƙi ne, to duk lokacin da za mu hau wani tudu ko mu za mu sauka daga wani tudu, to muna ɗaga murya muna roƙon Allah, muna ɗaga murya. Ya ce rafa'ana aswatana bitakbir, to sai mu ɗaga murya mu yi kabbara. Ya ce fadana minna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa da mu.
Sai ya ce da mu, ya ayyuhan nas arbi'u ala anfusikum. Annabi ya zo kusa da mu sai ya ce mana, ya ku jama'a, ya ku mutane, ku sassautawa kawunan. Fa innakum la tad'una asam. Shi Ubangijinku da kuke kiran sannan ba kurma ba ne, yana jinku, baya buƙata sai kun daga murya. Wala ghaiban, sannan shi Ubangijinku ba waye baya nan ba ne, ba ya yi nisa da ku ba ne, yana kusa da ku. Inna ma tad'una sami'an basira, ai kuna roƙon mai ji mai gani wanda yake kusa da ku kuma. Saboda haka innal ladina tad'una aqraba ila ahadikum min unuqi rahilatihi. Sai annabi ya ce wannan da kuke roƙonsa wanda shine Allah ya fi kusa da wato wuyan raƙumin ɗayanku. Ba ɗayanku yana kan raƙumi ba, to wannan raƙumin ba yana riƙe da linzamin raƙumin ba, linzamin kuma yana wuyan raƙumin. To sai annabi ya ce to wannan da kuke roƙo wanda shine Allah ya fi kusa da ku sama da linzamin raƙuminku, sama da wuyan raƙuminku. Kusa kusa yake, kusancin ya fi ma kusancinku tsakaninku da wuyan raƙuminku. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu ƙa'ida a wannan ayan cewa idan za mu roƙi Allah to ba sai mun ɗaga murya ba. A'a, ud'u rabbakum tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan za ku roƙe shi to ku sassauta murya, baya bukatan sai an ɗaga murya ana ihu. A'a, a hankali a hankali a hankali a hankali. In ka ɗaga murya ne wanda yake kusa da kai ya ji, amma wanda yake nesa ba zai ji ba. To haka zaka yi roƙon Allah, baya bukatan sai ka ɗaga murya. Wato zaka yi shi ne, zaka sassauta muryanka, sannan zaka yi shi cikin tawalu'u, sannan kuma zaka yi shi cikin natsuwa, sannan kuma zaka mai da hankali a lokacin da kake roƙon Allah. Hankalinka ya zama yana tare da kai, hankalinka yana jikinka. Kada kana roƙon Allah hankalinka yana wani wuri, kana kallace kallace, kana sosai sosai, kana a'a, dole ka mai da hankali. Sannan kuma ka kyautata zatonka ga Allah cewa ya amsa maka wannan addu'an da ka roƙa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha da'ani. Ni ina a inda bawana ya zace ni. Idan bawana ya yi min kyakkyawan zato, shikenan sai in tabbatar masa da kyakkyawan zatonsa. Idan kuma ya munana zato gare ni, to shikenan ni ina nan a tare da shi gwargwadon yadda ya zace ni. Saboda haka mu kyautata zaton mu ga Allah subhanahu wa ta'ala, kada mu munana zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai mu kyautata wa Allah zato cewa zai yi mana alheri, sannan kuma zai kare mu daga dukkan sharri. To idan mun yi wannan, to haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa mana addu'anmu. Domin hadisai da yawa sun nuna Allah subhanahu wa ta'ala yana jin kunya bawansa ya ɗaga hannu ya roƙe shi sannan bai biya masa buƙata ba. A'a, inna Allah la yastahi min al-abdi yarfa yadayhi thumma yarudduhuma kha'ibatayn. Allah subhanahu wa ta'ala yana jin kunya bawansa ya ɗaga hannu ya roƙe shi sannan kuma bai biya wa wannan bawan buƙata ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani musulmi da zai roƙon Allah, babu musulmin da zai roƙi Allah sannan kuma babu sabo a cikin wannan roƙon da ya yi wa Allah, bai roƙi abin da Allah baya bawa mutane ba. A'a, ba za ka roƙi Allah kada ka tsufa ba, ba za ka roƙi Allah kar ka mutu ba, ba za ka roƙa wa wani sharri ba. To duk wanda ya yi addu'a ta alheri sannan kuma ya cika sharuɗa na addu'a, to shikenan Allah zai ba shi ɗaya daga cikin uku, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce illa a'tahu Allahu ihda thalathin, sai Allah subhanahu wataala ya ba shi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, in ma Allah ya gaggauta ba shi abin da ya roƙa, shine imma an yu'ajjala lahu da'wata, ai gaggawan ba shi abin da ya roƙa, wannan na ɗaya. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah ya jinkirta masa ya bashi a lahira. A lahira kawai sai ya ga wani lada wanda baka san ko ta ina ba, sai ka ce ya Allah wannan kuma daga ina? Sai Allah ya ce ai wata addu'an da kai baka ga biyan buƙata a duniya ba, to ita ce muka aje maka a yanzu muka baka a lahira. Imma kuma yusraf anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma a ɗauke masa wani bala'i. Dama wani bala'i zai same shi, to sai a ɗauke masa wannan bala'i.
A kenan idan mutum ya yi addu'a, za a samu ɗaya daga cikin abu guda uku: imma a bashi abin da ya roƙa da gaggawa, imma kuma a jinkirta mashi a bashi a lahira, imma kuma a kare shi daga wani sharri da zai same shi. Dama wani sharri zai same shi, to sai a ɗauke wannan sharrin ko kuma a sassauta shi. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar mutum ya yi addu'a, to da a samu ɗaya daga cikin waɗannan fa'idoji guda uku, matuƙar an kiyaye ƙa'idodi da sharuɗa na addu'a. To hakika Ibn Kathir ya yi bayanai masu tsawo, amma kuma lokaci ya ƙure, lokaci ya ƙare. Saboda haka a nan ne za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma muka yi kuskure, Allah ya yi mana. Halin da muke ciki na tsadar rayuwa, na fitintinu, Allah ya ɗauke mana, Allah ya yaye mana, Allah ya ba mu dukkan alheri, Allah ya kare mu daga dukkan sharri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.